Shi saɓon Allah idan ka bari ya huda ka, kafin ka bar shi, kafin ka bar shi wahala ne. Ka datse ka koma da baya, kar ka fara, kar ka fara. Shi shedan an yi stamp akan harkarsa. Dole ne Allah ya ce an wajabtar, kutiba alaihi annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi. Allah ya ce shi haka yake, abun automatic. Amma ka shiga layinsa ka ce ba za ka taɓe ba, Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Kutiba alaihi, an wajabtar akan shaidan, annahu man tawallahu, duk wanda ya bi layinsa, fa annahu yudilluhu, to zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, ya dora shi akan hanyar wuta. Duk sabon Allah da ka gani, ko sigari kaga mutum yana sha, ba a ranan ya fara ba, da sannu sannu ne. Wannan alfashan da kake ganin kaman za ka iya tare kankan, wataran za ka ganka a cikin ta tsundum. Wannan alfashan da kike ganin kamar ai iya abu kaza daki ba daki kaza ba, in dai kin hau wannan layin, to daki isa inda baki tsammani. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ka ji kira daga Allah da ya halicce ka. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. In an ce wannan hanyar shaitan ne, Allah ce kar ka bi. Wa man yattabi khutuwati shaitan, Allah ya ce duk wanda ya bi hanyar shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to zai jefa shi a cikin alfasha da munkari. In dai ka bi, Allah ce zai saka a ciki. In dai ka bi, zai saka a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaytani, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, Allah ce ku sani shaitan yana umurni da alfasha da almunkari, zai saka akan wannan hanya. Allah ce kuma kar ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana daga alfasha da abin da ya boyu. Allah ce kar ku kusanta. Ita alfasha cewa Allah yake kar ku kusanta, ba cewa yake wala taf'alul fawahisha ba, ba kar ku aikata alfasha ba, kar ku kusanci alfasha. A wani ku ya ce wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba fa kar ku yi zina ba. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce zina alfasha ce. In an ce alfasha, duk aikin da yayi muni ya kazanta, duk saƙon Allah da ya kai matuƙa wajen ɓaci, to sai a ce mai alfasha. Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan. Allah ya ce zina mugun aiki ne, wa sa'a sabila, mummunan hanya ne. Aikin ka bin mata, Allah ya ce hanya ta ɓaci. Wala taqrabu zina. Allah ya ce ka gaya musu innama harrama rabbiyal fawahisha, iyaka abin da Allah ya haramta alfasha, ba ƙaramin laifi ba ne, ɓata rayuwar duniya da lahirar mutum take. Allah ya ce kar ku kusance ta. Wato yadda abun yake shine, idan hanya ta shedan ne, kar ka ce zaka gwada imaninka abun, kar ka ce zaka gwada, kai nesa da hanya. In ka bi layin zai ja ka. Shi kuma Allah zai kawo maka ɗauki ne in kana cikin hanyarka ya kawo maka farmaki, to Allah zai kawo ɗauki. Amma in kai ka bi layinsa, to kuma ka tafi. Shi yasa Allah ya ce kar ku kusanta, kar ku kusanta. Baka isa ka ce za ka kusanci alfasha, za ka kusanci zina, kuma ka ce kai ba da ka fada ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ka ji kira daga Allah da ya halicce ka. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. In an ce wannan hanyar shaitan ne, Allah ya ce kar ka bi. Wa man yattabi khutuwati shaitan, Allah ya ce duk wanda ya bi hanyar shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to zai jefa shi a cikin alfasha da munkari. In dai ka bi, Allah ce zai saka a ciki. In dai ka bi, zai saka a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaytani, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, Allah ce ku sani shaitan yana umurni da alfasha da almunkari, zai saka akan wannan hanya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, Allah ce in ba don falalar Allah da rahamar Allah da tausayin Allah ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, da ba wadda zai tsarkaka a cikin ku har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha. Amma mutum yakan yi laifin ya tuba, Allah kuma ya wanke shi. Allah ce rahama ce da falala ta Allah. Allah ce to kar ku bi wannan layi, kar ku bi wannan layi.
Duk sabon Allah da ka gani, ko sigari ka ga mutum yana sha, ba a ranar ya fara ba, da sannu sannu ne. Wannan alfashan da kake ganin kaman za ka iya tare kankan, wataran za ka ganka a cikin ta tsundum. Wannan alfashan da kike ganin kamar ai iya abu kaza daki ba daki kaza ba, in dai kin hau wannan layin, to daki isa inda baki tsammani. Ai abin da Allah ya ce a Qur'ani ce, daga cikin mutane akwai waɗansu mutane, man yujadilu fillahi, akwai waɗanda suke musu, suke ja'inja akan addinin Allah ko kuma samuwar Allah, bigairi ilimin, Allah ce ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shirya ba, wala kitabin mubin, ba kuma wani littafi da suka dogara da shi mai haske. Wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Allah ya ce waɗannan masu musun ayoyin Allah, addinin Allah, suna bin kowane shaidan kangararre. Ku ji, sai Allah ya ce kutiba alaihi, shi shaidan an yi stamp akan harkarsa, dole ne. Allah ya ce an wajabtar, kutiba alaihi annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi. Allah ce shi haka yake, abun automatic. Amma ka shiga layinsa ka ce ba za ka taɓe ba, Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Kutiba alaihi, an wajabtar akan shaidan, annahu man tawallahu, duk wanda ya bi layinsa, fa annahu yudilluhu, to zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, ya dora shi akan hanyar wuta. Allah ce shi da haka ne. Saboda haka shi in kin jawuwa kin kamuwa, amma ka ce za ka miƙa mishi hannunka kuma ba zai ja ka ba, baya yiwuwa. Kutiba alaihi annahu man tawallahu, Allah ya ce an wajabtar akan shaidan, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma sai ya dora shi akan wutan sa'ir. To shi kuma shaidan, ɗaya daga cikin gagaruman aikinsa shine janka zuwa ga alfasha. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'muru bil fasha, umurni da alfasha. Ai can ma ce wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, bil fahsha'i wal munkar. Kar ka fara, kar ka fara. Shi sabon Allah idan ka bari Yahuda ka, kafin ka bar shi, kafin ka bar shi wahala ne. Ka datse ka koma da baya. Kar ka fara, kar ka fara.